Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Za mu have wani quick episode na shiri mai suna Critical History. Tarihi ne raw, black and white, ba karawa, ba ragewa. Fadak, wannan gari Fadak, kasa mai girma, rich in resources. Saidina Abubakar, Saida Fatima sun go at it. Daya ta ce wai nata ne, manzo Allah ba ta gado. Wancan kuma ya ce wai a'a, manzo Allah annabi ne, ya ce ba cin gadon shi. Haka suka yi wannan case ɗin nan har suka gama rayuwarsu. Za mu duba wasu key details game da wannan Fadakin na yanzu nan Qibla FM. Now, awesome, beautiful, beautiful. Let's go. Ah, brilliant. Wayanda kuke saurara mu, suna na Fuad Umar, na ce muku welcome to Qibla FM. Critical History. Sayyidina Abubakar versus Sayyida Fatima, diyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani beef, wani rashin fahimta, wani saɓani da ya shiga tsakaninsu shekarun baya tun zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzala ya bar duniya, a wanga bayan Allah guda biyu sun samu wannan matsalan nan. Matsalan ya sa kuma, according to sources, Sayyida Fatima ta ba ta son Abubakar kusa da ita, according to wato historians nan. Har ma ta ce, aka ce wai ta fada, ta ce wurin da za a bisa ta ba duniya ba ta buƙatar Abubakar wurin wato jana'izanta, wurin da za a zuwa mata biso, ba ta buƙatar shi wurin. Aka ce wai akan wannan bukatan nan da ta buƙaci a yi matan, wai an bisa ta cikin dare ne, cikin duhun dare, domin kar wani ya gama inda aka bisa ta. Me ya kawo har wannan abin ya yi zafi tsakanin Saida Fatima da kuma Saidina Abubakar? Manzala sallallahu wani shekarun baya da ya wuce, akwai wani kasa, wani gari cikin Saudi Arabia da current Saudi Arabia. Zamanin nan wannan wurin ana kiran shi Fadak. Fadak nan kuma yana about 87 miles from Medina, bai da nisa, too far from Medina wurin Fadakin nan. To manzo Allah sun je wurin nan, ya aika sako, ya ba da condition Yahudawan wannan Fadakin nan ga abin da Allah ke son su yi, su yi wannan abin nan, in ba haka ba za su yake su, don sun samu intelligence kamar suna niyya su zo su yake musulmai da kuma manzo Allah. Ta wannan Yahudawan Fadak, tarihi ya nuna cewa kamar sun yadda kada a yi fadan nan, ba su yawa, suka sign peace treaty, wato alkawali, suka rubuta aka aje wani alkawali. Saboda musulmai ba jayin fadan nan ba, sa'an nan kuma ba je da sojojin musulmai ba. She Ubangiji ya ce wannan fadakin nan ya doki ya ba manzan Allah kyauta, na manzan Allah ne. Akwai aya cikin Alkur'ani da malum masu yi bayanin wannan. Ya ce wai ya ba manzan Allah kyauta wannan fadakin, ya zamo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarihi kuma ya nuna cewa kuma manzan Allah kuɗin da yake samu daga wannan fadakin nan yana taimaka ma iyalin shi, a family shi, sannan kuma talakawa. Wannan kuɗin nan yana nan separate from kuɗin al'umman nan. Akwai wani wato narration da haka kamar Sayyidina Umar ya nuna cewa kamar haka nan ne, wannan kuɗin fadakin nan daban ne da kuɗin al'umma na general funding nan, wai daban ne, bambanci na cikin. Saboda wannan ayan nan Ubangiji ya nuna dalilin abin da ya sa ya doki ba manzan Allah. Year wato 628 kenan AD, 7 years, shekara 7 bayan hijira kenan manzan Allah ya samu wannan fadakin. Da manzan Allah kuma wasu sources sun nuna kamar shi da Sayyida Fatima su ke kulawa da fadakin nan, wai su ke kulawa da wuri. Sannan kuma yana barin duniya ma kowa san kaman wato na Sayyida Fatima ne. Amma shi Abubakar da ya zamo halifa cikin wato wannan shekara 632 bayan manzo Allah ya bar duniya, Sai ya karɓi, ya ƙwace hannu Saida Fatima. Saida Fatima kuma ta ce, ta kaka za ka ƙwace hannuna? Wannan nawa ne, baba na manzo Allah shi ya bani. Tarihi ya nuna kaman Abubakar shi kuma ya ce a'a, ba haka abin yake aiki ba. Wai manzan Allah ya faɗi mishi kamar wannan Fadakin nan, wato su annabawa ba su barin gado, ba cin gadonsu. Don abin da yake sun bari baya na al'umma ne, ba na 'ya'yansu ba ne. Shi yasa akan wannan ya ƙwace Fadakin nan a hannun Saida Fatima Zahra. Saida Fatima kuma ta insist kamar wannan wurin nan specifically manzo Allah ya kyautata mata, nata ne. Sai Saidina Abubakar ya gama Saida Fatima ta je ta kawo shaidu, ta kawo shaidu waɗanda za su zo su bear witness da wannan maganan ga. Wai shi ta kawo Saidina Ali da kuma wata maid wanda kuma tana cewa kamar ta shaida suka zo. Wasu sources kuma da wasu mutane. Da wa'annan witnesses suka zo, wai sai Saidina Abubakar ya reject, ya ce kamar bai karɓan wannan shaidun nan, yana saye kan bakan shi. Wannan gadon nan ya ƙwace hannun Saida Fatima domin annabawa ba su barin gado, in ji Saidina Abubakar. Saida Fatima ta Zahra, diyan manzan Allah, ta yi hushi ƙwarai game da wannan hanatan da aka yi, da aka ƙwace wannan Fadakin a hannunta. Ta yi fushi, ta yi ɓacin rai, ta koma gida tana cikin ɓacin rai sosai. Tarihi ya nuna. Saidina Ali shi kuma ya damu, domin yana cikin waɗanda yake sun shaida kamar manzon Allah ya ba ta Fadakin nan kyauta. Amma Abubakar ya ce manzon Allah ya gaya mishi annabawa ba su barin gado. To mu move forward. Bayan kare wannan, Saida Fatima ta yi sauran rayuwanta da ta yi bayan wannan gadaman ga bai kai wata 6 na kirki ba, ita kuma ta bar duniya ta wuce. Ba ba ta wannan gadon nan ba, ta yi bacin rai kamar an hana ta, she ta bar duniya ta wuce. Wasu na tambaya kamar me yasa ya dami Saida Fatima batun wannan gadon nan, me yasa ya dame ta, me yasa ta masa a bata, ba ta yadda kamar a gadon al'umma ba ne. Tambaya ne da yake yana da kyau, ya kamata a yi irin wanga tambayoyi, me yasa? Wani lokacin bai make sense to some people, amma yana da kyau ana tambaya domin a kara bincike. Ni dai gaskiya bincike da na yi kan wannan sha'anin Fadakin nan, waɗanda kuke sauraron mu on Qibla FM, na ga wani ɓangaren da wasu suke cewa kaman me yasa Saida Fatima za ta ce gadon ita kadai ne, ko me yasa ya kamata a ba ita kadai? Amma muka duba cikin details tarihin nan, ba ta yi zancen gado ba, wai manzo Allah ya ba ta kyauta ne. To nan kyauta daban, gado daban, a fahimta na game da wannan tarihin nan. In individually, in ya ce na baki kyauta, naki ne, shi daban ne da gado. Banda maganan cewa kamar ta disagree da batun cewa kamar ba cin gado manzan Allah, wasu sosu ta disagree da wannan. Amma muka duba ta ɓangaren kyauta da ta ce babanta manzan Allah ya ba ta kyauta ne, ce nata ne. Aka ce a'a, gado ba bari annabawa su bariwa. To inda kyauta ne aka bata, maganan gado nan bai taso ba kenan. Bai kamata a ce wai batun gado a gama ba, tun da dai maganan kyauta ya bata ne kyauta as a gift, bi mana ba gado ciki. Amma wasu suka ce wai ba gado, wai ba gift ba ne, gado ne Saida Fatima take son ta claim. Sai suka ce in dai aka yadda da batun gadon ta nan, to me ya hana Aisha, Saida Aisha, Saida Hafsa da sauran matan manzan Allah su kuma su samu share cikin wannan Fadakin nan, domin su ma matan manzan Allah ne, suna cin gadon shi? Wannan magana da wasu suke yi na yana gwada maka kaman suna feel kaman hana ta kan basisin ba cin gado nan, inda an hada Da wa'anga mutanen nan, kila da Abubakar ya consider abin da suke so a fahimce kenan. In an hada inda an ce kaman a bari a raba ma kowa, ke Saida Fatiman nan da Saida Aisha nan da Saida Hafsan nan da su, wato duka ku bara raba muku, kuna cin gadon shi. Wa'inda sun yadda kan haka nan ne, ko ta present kesinta kan wannan hanyar nan ne, whether maybe Abubakar ya reason ya ce kamar Fatima wurin gado nan kowa ya samu wani. To inda kuka yi wannan tunani kuma kuna paint a picture kamar Abubakar ya yi selfish, domin me ya yi wannan, kuna nuna ya yi wannan tunani ne shi yasa yake bayarwa. Domin in ka duba relationship between Saidina Abubakar da Aisha matan manzo Allah, uba da wato ɗiya ne, ka gane? Shi yasa aka duba wannan abin nan, suna son su ba da wannan impression kaman ya yi wannan abin ya hana Saida Fatima, domin in ta claim wannan gadon nan, mai diyan shi za ta samu, mai Hafsa za ta samu, diyan Umar, sauran matan me za su samu? Wannan kuma very good question ne ko reasoning ne da ya kamata a bringing shi out, domin tun da akwai wannan ake kiran shi wai conflict of interest. Domin gashi nan wasu sun ce ya hana Saida Fatima domin diyan shi ba ta samun share, amma inda an ce kamar an da ita cikin za a raba fadakin nan ne, suna gwada da kila ya yadda. Amma shin Sayyidina Abubakar kuma haka yake tunane, haka hankalin shi ke aiki? Mu ci gaba on Qibla FM. Abin da na lura cikin wannan tarihi da nake so in gani domin in tabbatar kamar waɗanda suke wannan tunanin na suna kan daidai, abin da na bukace ni shine, again, Saidina Abubakar da ya hana Saida Fatima wannan fadakin nan, da ya hana ta, ya cire ya doki ya ba Aisha ko ya ba Hafsa ko ya ba wani cikin matan ko wani dangin shi, ya yi haka nan. To ni kuma ban ga inda ya yi haka nan ba, ban ga da ya haka nan ba, kuma ban ga inda shi kuma Saidina Abubakar ya ce me yasa Saida Fatima kawai za ta samu fadakin nan, me yasa diyan shi ba ta samun wani? Shi yasa Saidina Abubakar bai yi wani action, bai yi wani abin da yake ya ba da impression kamar ya yi wannan tunani ko yana da wannan selfish motives nan ba. Ba wannan abin da ni na gan cikin binciken nan, ban gan wannan ba, domin speculation ne, mutane na gan kamar yana cikin abin da yake ya guide to wato decision making shi, har ya zo ya deny Saida Fatimatu Zahra diyan manzo Allah wannan fadakin nan. Ina ga kaman that's irin wannan abin ina so ina gani ne, ina gani. To wannan tarihin kenan, domin wannan shiri on Qibla FM critical history ne, ana bincike a duba abin da kyau, a sa madubin na a kawo shi close, ana duba abin na inda ke da dacin duka an shiga an faɗi, a duduba mutum ka reason ka process. To yanzu ya hana Saida Fatima, ya ce wai domin annaba ba su ba cin gadonsu. Saida Fatima ta yi sheka wato watanni 6 bayan wannan gadaman da suka yi da Abubakar, ce ta bar duniya ta rasu ta wuce. Ba ta wannan abin ba, ko mu ce muka ce ba ta ba, an twist tarihi, an karɓi ne, an ƙwace annunta. Abinda tarihi ya nuna kenan fawo wa Abubakar ya ƙwace annunta ne, bi ma'ana based on wannan reporting abin yana nan annun Fatima kenan. There you have it, ya ƙwace annunta. In ka duba tarihi, abin da aka ce wai ya confiscate, ya karɓi, ya seize abin nan away from Fatima. Wannan kalima yana gwada kamar yana hannunta, tana da wani control over fadakin nan kenan nan yana tana da control, amma shi karɓi wannan abin nan with shi kuma nashi ra'ayi, fahimta ko abin da ya ce manzo Allah ya faɗi mishi. Shi yasa at one point abin nan yana hannun Saida Fatima, ita ke da control over fadakin nan.
Wannan ɓangaren tarihin ga ya nuna clear, mun clear wurin nan, ba shakka wurin nan. Bayan ta wuce, Saidina Umar shi ya zo zama halifa, domin Abubakar ya yi halifa shekara 2 ne, shekaru 2, from 632 to 634, shekaru 2 kawai ya yi kan halifancin. Sai da Fatima, bayan manzo Allah ya bar duniya wata 6 estimate, ita kuma ta bar duniya, ba ta samu Fadakin ba. Sayyidina Abubakar shi kuma shekara 2 ya yi, shi kuma ya ci gaba ya koma Dar es Salaam. Sayyidina Umar ya doki halifancin nan shekara 634. Shi ya daɗe kan halifancin nan domin ya yi 12 years, shekara 12 Sayyidina Umar ya yi kan halifancin nan. To, da ya karɓi halifancin, ya zama halifan, sai da Fatima ta bar duniya, Abubakar ya bar duniya, su suka so magadaman nan. Ga a son shi Sayyidina Ali yana nan da rai, ga ayan sai da Fatima, Hassan da Hussein, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein suna nan da rai. Yanzu ana kallo she Umar ya ci gaba da irin fahimtar Abubakar ko dai a'a, Umar ya mayo ya kawo kayan nan, wato a Fadakin nan, ya ba 'ya'yan wato sai da Fatima. Ya zai yi? Ana kallon wannan move da Sayyidina Umar zai yi. Shin ya yi ko bai yi ba? Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sayyidina Umar bai ba su Fadakin nan ba, bai mayar da Fadakin ya ba Hassan da Hussein da Sayyidina Ali ba, domin su ne gidan manzan Allah, da bai mayar ba su ba. Yana wannan na nuna cewa kaman yana saye da fahimtan Abubakar nan kenan, cewa annabawa ba cin gadonsu. Bai sake wannan position ba. Amma cikin binciken tarihin nan kuma akwai wani contradiction da Saidina Umar kuma wani action shi ya yi wani abin da yake ya contradict wannan argument nan guda-gudan da aka doki aka hana sai da Fatima wannan Fadakin. Mai Saidina Umar ya yi? Akwai wasu estate na manzan Allah, shi kuma yana cikin properties manzan Allah, estate ne. Ya doki wannan ya mayar ya ba Saidina Ali da kuma Hassan da Hussein. Tarihin ya nuna haka nan. To, wannan ake tambaya, ina maganan cewa ba cin gadon annabawan nan? In aka sai kan wannan fahimtar Sayyidina Abubakar nan, ya Umar ya mayar da wannan ya ba Ali da kuma 'ya'yan Fatima, a Hassan da Hussein? Ya yi wannan? Bi ma'ana, wasu na gwada kaman ba justification kenan maganan cewa kaman ba su cin gado manzo Allah nan. Wasu sun question wannan maganan nan, don gashi nan Umar ya ba su estate kuma na manzo Allah ne ya ba su. Gashi nan farkon kuma Fatima ta Zahara an hana ta Fadak da cewa ba cin gadon manzo Allah nan, abin da ya bari na musulmai ne, na al'umma ne. Nan ya kamata malum masu su bari mu fahimci me yasa Umar ya je ya ba wato a Imam Hassan da Imam Hussein da Saidina Ali ya ba su wannan, shi kuma Imam ne, Imam Ali ya ba su wannan wato estate nan bayan an ce wai ba cin gadon annabawa. Wasu suka ce based on wannan abin da Umar ya yi, ya nuna musu kaman Abubakar decision da ya take kan Fatima farko nan was a wrong decision. Wasu da suka analyze tarihin nan da kyau kenan, su kuma aka suka conclude, haka suka conclude. Wannan kuma yana nan ne, tarihi ne da yake in ka analyze su ka fahimce shi differently, amma ana kana duba abin nan stage by stage ne, kana connect a wato dots na har ka zo ka land at your own conclusion. Haka wasu suka fahimce kaman decision da ya take kan sai da Fatima was wrong inda aka duba da abin da Saidina Umar ya zo ya yi daga baya. Amma shin Saidina Umar nan da ya zo ya take wannan decision, ya kawo wannan gado wasu estate ya ba Saidina Ali da Saidina Hassan da Saidina Hussein, da ya ba su wannan nan, Wani fahimta ya yi ya ci karo da fahimta Abubakar ne shi yasa ya yi? In dai ya ci karo da fahimta Abubakar ne, me yasa bai ba su Fadakin nan kuma ba? Ai yana ciki. Ko da yake Fatima ta ce nata ne, in ba ta nan kuma na 'ya'yanta ne. To 'ya'yanta nan kuma they were alive, suna nan raye zamanin Sayyidina Umar na. Nan za ka gan kaman ya kamata a yi bincike a gane ina tunanin Sayyidina Umar yake da ya mar da wannan ɓangaren wani gado ya ba Imam Hussein da Imam Hassan da Imam Ali, amma shi yake ba su Fadakin nan. Muna need mu fahimce wannan ɓangaren nan, domin dai ya ba su cewa sun cancance, domin wato gadon kakansu ne na kuma ummansu ne. Then that means Fatima tana da right a bata Fadakin nan kenan. Bi ma'ana Fadakin nan nata ne, yadda ta faɗi farko nan haka magana yake, nata ne. Based on wannan abin da yake tarihi ne fa aka yi, bi ma'ana nata ne, shakka kuma ba shi cikin. Inda an conclude kaman Hassan da Hussein suna su ci wannan gadon nan aka ba su, then wani basis aka deny Fatima wannan gadon Fadakin nan? Historians suna tambayan questions, suna bincike. Critical history ne on Qibla FM, tarihi ne ana shiga kasa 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 a jihar binciken shi. Saidina Umar ya yi shekaru 12 shi kuma kan halifanci. Tarihi ya nuna kamar bai mayar da Fadakin ya ba su ba, amma ya ba su wani estate cikin wasu gado manzan Allah, kayan gidan manzan Allah. Contradiction. Bayan Saidina Umar ya wuce, wannan kasan Fadakin guda-gudan shekaru kaza kaga an doki an ba wani kyauta. Kamar muka duba zamanin Saidina Osman, akwai wani ɓangare cikin tarihin nan da ya nuna kamar Fadakin ga Saidina Osman ya doki ya ba wani kanin shi Marwan, ya ba shi kyauta da wasu cousins shi, wai ya ba su kyauta. Wasu suka ce kaman in dai wannan Fadakin nan Fatima ba ta cin gadon shi, an ce na musulmai duka ne, ta kaka aka ba kuma Marwan kyautan Fadakin nan? Wani basis? Bi ma'ana an doki state property kenan, gadon state musulmai aka doki aka ba individuals kenan. Question wurin nan. Kuma suka ce wai contradiction, yana cin karo da wannan wato kan abin da aka saya aka hana Sayyida Fatima wannan gadon Fadakin nan. Suka ce wai wannan duka na prove kaman an violate right ta, tana da wato legitimate claim over Fadak, shi aka denying ta for political reasons, in ji wasu suka yi bincike abin nan. Wai siyasa ne ka duba abin nan. Domin gashi Sayyidina Umar ya zo ya take wasu decision da yake ya ci karo da na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Osman shi kuma ya zo ya take wasu decisions kuma ya ci karo da na Sayyidina Umar da Abubakar. Bi mana wannan abin nan ba wani da ya ba da testimony kamar manzo Allah ya ce bai ba Fatima koko batun cewa kamar wato ya ce annabawa ba cin gadonsu. Testimony nan da aka base kan nan yana da shaky, yana da very very shaky, yana da hakan ga bai da ƙarfi based on tarihin nan. Domin muka duba tarihin nan, Sayyida Fatima da aka ce ta zo da wato shaidun, cikin shaidun da ta kawo Saidina Ali na ciki. Amma Saidina Abubakar kuma shi kuma ya samu matan manzan Allah da diyan shi cikin Saida Aisha suka zo suka ce, ta kuma ta ce kaman ta maganan da babanta Abubakar ya faɗi nan ta yadda kamar haka manzan Allah ya faɗi. Matan manzan Allah sauran kuma da yawan su cikin suka ce wai sun yadda haka nan ne. Abubakar ya use wannan kuma a shaidun shi kuma. To nan Saidina Abubakar shaidun da ya kawo nan, wasu historians suka ce wai wannan shaidun nan zai yiwu kamar su kuma suna neman share cikin wannan Fadakin nan, domin su kuma matan manzan Allah ne. Shi yasa tun da Fadakin nan namijinsu ne, Ya yi difficult a ce kamar za a doki duka a ba diyan shi mace, she duka kuma matan kuma su yadda. Historians sun question wannan witnesses da Abubakar ya kawo nan, mafi yawancinsu kuma matan manzo Allah da diyan shi, wato a Aisha, sai da Aisha ciki. Sun question, suka ce zai wuya. To amma ni kuma gaskiya na ba su the benefit of the doubt. Ya yi mini difficult su yi su fada kariya domin a hana Sayyida Fatima wannan abin. Amma su kuma ba masu mai ba ne. Sai sa wannan nan in tarihi ko dai lokaci na ba mu sani ba, in dai sun consider wani selfish motives suka yi wannan shaida da shi, wannan ba mu sani kuma ba. Amma ni na ba su da benefit of the doubt kaman ba su play irin wannan games. Amma waɗanda suka ce wai ya kamata duba da kyau, akwai abin da ya kamata duba kuma gaskiya wurin nan. Domin ko zamanin mun ga yau, kaga in ka zo da irin wanga situation, ga diya ta zo ta claim gadon babanta, ga kuma baban kuma ya aure wasu mata uku ko huɗu ya aje su gefe. Shi aka zo ana tambayan matan nan, shin mijinku ya ce kaman gadon ga na diyan shi kadai ne, ko dai ya ce a raba mu dukanku? Kaga matan na hudun duka za su ce wai a raba mu dukanmu. Ni dai na bet abin da za su faɗi kenan. Ba kan da za yi, sai dai iko Allah su ce ya ce a doki duka a ba diyan shi. Matan na sun kuma sun lay claim to wannan abin nan. Amma ba wani evidence da aka gane kaman wani ni sun yi wannan tunani suka yi wannan testimony. Ni I don't buy it. Ina kaman suna tsoron Allah, ba su yi wannan abin nan. Amma ba masu mai ba ne. Shi yasa akwai wannan possibility kaman wani selfish wanga ya shiga anyan nan. Ko ya ka yi, domin ba masu mai ba ne. In ka ce masu mai ne, shi mu ce wannan impossible. Amma duk lokacin da mutum bai zama masumi ba, something is possible. That means akwai yiwuwa, ba ka ce an yi ba, amma akwai possibility. Akwai. Gashi nan kuma ka duba kuma an zo an ba wasu wannan fadakin ga kyauta, wanda kuma da yake wanda aka ba su kyautan kuma ba 'ya'yan manzan Allah ba ne, ba jikokin manzan Allah ba ne, ba tabakunan manzan Allah ba ne, amma ba su fadakin kyauta. Amma diyan shin da ta zo ta ce babanta ya bata fadakin kyauta, shaka ce ke baki cin gadon shi. Wan ji shi faɗi shi san ka auna da wannan abin duka, shanin fadakin nan akwai kura cikin sosai. Tarihin shi akwai kura wanda yake kuran kuma ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Domin in ka ce wai ka ba su the benefit of the doubt, matan manzo Allah ba su su yi wannan selfish, su ce wai a su yi wani false testimony. To sai da Fatima fa, kai kana gan kamar za ta zo ta ce manzon Allah ya ba ta fadakin kyauta alhali ba haka ba ne? Tana gan sai da Fatima ta Zahara, wanda manzon Allah ce wai ita ne shugaban matan aljanna, ita za ta zo ta gama Sayyidina Abubakar kamar manzon Allah ya ba ta wannan kyauta kuma ba ta faɗi gaskiya ba? Kaga wurin kuma akwai magana, babban magana da ke wurin nan ma ya fi wancan ɓangaren nan sosai. Domin in ka zo cikin rank, ka san rankin sai da Fatima ta Zahra tana da matsayi sosai. Shi san ka duba tarihin nan, waɗanda suke cikin wanga abin duka, wato manya-manyan mutane ne, manya-manyan mutane. Shi yasa ba ka ya kana magana ko ta yaya, amma ka analyze tarihin nan. Wannan dole ne ka analyzing shi, ka duba abin nan based on fact, ka link abin da kyau. In dai wani na da wani fahimtar da yake ya fi ƙarfi ne, she mai shi zo ya yi wannan fahimtar na. Amma dai mun summarize muku, muka break muku wannan tarihi na Fadak, gadaman da ya shiga tsakanin Saida Fatimatu Zahra, diyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Saidina Abubakar. Kun gani, waɗanda kuke sauraron mu kan wannan shiri, episode mai suna Critical History on Qibla FM, in kana da wani magana ɗaya biyu ne, ka kira ka zo ka yi na minti 1, 2, sannan mu kulle phone lines nan. Eh, shi sa waɗanda kuke sauraron mu, In kana da wani tambaya ne, za ka yi ka kira. Eh, muna dokan kira yanzu ne kan shiri. In ba ka kira ka yi magana kan shiri ba ne, to ka bari wanda ke da wani magana ya kira ya zo ya yi. Mu je to the phone line yanzu nan mu ji kira na farko, sannan mu proceed. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shiryenmu kan wannan site da. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, barka da warhaka, Sheikh, wa ke kira? Na ga alama dai wanda ke kira da muryan.
Sunana Muhammad Lamin Salis Jos daga Plateau, Nigeria.
Welcome to Qibla FM, Sheikh Lamin. Duniya kuma ana sauraron ka. Muna kan shiri mai suna Critical History, a zancen Fadak, Saida Fatimatu Zahra versus Abubakar, Saidina Abubakar. Go ahead.
To alhamdulillahi, ina son na contributing.
Na'am.
Amma ban sani ba daga Shi'a perspective za mu ɗauka ko daga Sunni perspective.
Ah, for the perspective gaskiya, tsakiya, abin da yake kai ka evaluate ya look kamar shine gaskiyan koko shine the most likely truth of the matter.
All right. To a gaskiya al'amari dai shine in muka tsaya a tsakiya, muka tsaya muka zama neutral, shine shi Fadak, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya handing ma Nana Fatima. To idan ka dawo littattafan Ahlus Sunna, sun sani cewa an ba wa Nana Fatima. But because of wannan khalifanci da suke so, suka yi meeting bayan manzo Allah ya rasu, ba su je ma an binne shi da su ba. Sun bar Imamu Ali yana mishi wanka, su suka tafi can Saƙifa can, a nan suka je suka yi holding ɗin the first democracy, suka yi zaɓe a nan, suka zaɓi Sayyidina Abubakar ya zama shugaba. So wanda suka dawo, Nana Fadima ta ce ina Fadak ɗinta ya bata. To according to history, kamar yadda Imamul Ghazali ya kawo, Sayyidina Umaru shi ne ya ce kar ya bata, domin ya so ya ɗauka ya bata. Ya ce idan ka bata kuma yanzu ka riga ka annihilating plans ɗinmu gaba ɗaya. To ka tsaya kawai akan cewa Annabi ya ce ba a gado. To idan an ce ba a gado, Mr. Fuad, ‘yar mutum ba za ta yi gadon shi ba. To kaga lallai matan mutum ma ba za ta yi gadon shi ba kenan. Amma Nana Aisha ai ta gaji ɗakin da aka binne babanta Sayyidina Abubakar ai. Ai gadon ta ne wannan. So ita wace aya ce ta tabbatar mata a bata gado na mijinta manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, amma kuma ayan na at the same time ta preventing ɗin Nana Fadima daga obtaining ɗin gado? Kaga a Ƙur'ani fa Nana Fadima tana da gado fiye da Nana Aisha. So kaji number one kenan. Ta rasu ba ta mushi magana, an yi wannan haka gaskiya. So da aka zo batun Sayyidina Umar yana khalifanci, Sayyidina Umaru ya yi using sense ne a nan, ya ɗauki other properties ya handing musu over, sai bai ba da Fadak ba. Dalili, idan ya ba da Fadak ɗin nan, musulmai za su raising questions: me yasa yanzu ka bayar, Abubakar bai bayar ba? Kaga idan ya ce yanzu ya gano wani addini ne, to za su ce ai Abubakar kenan bai gano wannan addinin ba, therefore ya bata kenan.
Ya yi son rai.
Yawwa, ya yi son rai, ka gani? To sai ba da other properties. Indirectly kaga yana nuna maka cewa what Abubakar did was not in line with the Islamic injunctions kenan.
That's what I said earlier. Na'am.
Yawwa. To shi kuma Sayyidina Usman da ya zo, shi dama ya faɗa cewa tun da Annabi ya zo yana prioritizing ɗin families ɗinsa ne. Shi kuma yanzu tun da ya hau kalifanci, wallahi in yana da key ɗin aljanna zai ba wa duka Banu Umayya tun daga na farko har na ƙarshe.
Zai ba su key ɗin aljanna ne.
Ina son sai da kai nan ganga, Sheikh. Kaga ka wannan magana da ka faɗi yanzu ga, wannan magana kake faɗi wanga, gaskiya references cikin bai da yawa fawo. Baka fara wani littafi inda ya faɗi wannan magana ba. Kuma wannan shiri kuma critical history ne. Ka gani, ina son kana faɗi wanga, kana gwada littafin nan, kana gwada wasu dates, kana gwada, na ba da dates da dama fa. Ni mutum ka fara haka nan sai jiki ne su marawa. Shi yasa ina son ka ba da wasu references, ya san kamar magana da kake cewa kamar Abubakar ya ce tun da shi kuma ya samu halifancin zai daga mutane shi, ina ya faɗi haka nan? Ina son fact. Go ahead, critical history in Cable FM.
Na'am, ya dan breaking, ban ji ka ba.
A na ce ba ni ina son fact fa, ina son wato references. Ka ce Abubakar ya ce tun da shi yanzu ya zama halifa zai daga mutane shi kuma ya yi kaza kaza. Na ce ba ka faɗi ina littafin da Abubakar ya faɗi haka nan ba, sai ka faɗi. Amma yana ina son ka, na'am.
Ba Abubakar na ce ba.
Wa ka Usman, wani littafi ya faɗi haka nan?
Usman na ce. Ya faɗa a cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbal.
Wani page, wani page?
Ba riƙe actual number ba, amma yanzu barin duba maka number nan.
A duba, an ka duba kuma ka karanta ka fassara abin da ya faɗi na. Cable FM kenan fa.
Alright, to bari Barin duba number, karanta hadisin, fassara, zan dawo yanzu.
Na'am. A ka dawo.
Ka san du yawa, ka san duniya ke wa karatu suna son a gaya musu reference.
Shine haka nan ne.
Yawa, to Yawa, to barin duba actual sai in dawo.
Mun gode. Beautiful. Cable FM kenan fa jama'a. Ba zuwa gaya. Ba shigowa gaya, ba kira gaya. Sheikh Lamin ya je ya yi bincike ya sake kira. Domin na bari ya san kaman abin da yake faɗi wannan ina ya ba da wasu dates, wasu books, wasu magana akan ga. Ya so sha peck wannan abin cikin, domin waya ce sai na Usman ya ce tun da Halifa ya shiga shi zai daga shi kuma mutane shi. Mutane wato inda shi yake kenan, mutanen yara mu ce kabilan shi ko zai daga su. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maulana Sheikh Fuad, sunana Abdulhamidu Aljabari, Ghana.
Welcome dan wa, kana live on Cable FM. Ina so
Barka ka dai, ina maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah, duniya na sauraron ka kuma ka lower radio bayan ka nan kaɗan ya so mu ji ka don muna samu wani feedback, wani abu, haƙuri.
Je kasa.
Zai go ahead.
Yana wannan yana preaching ne yasa.
To yanzu muna jin ka.
Okay, to. Wato kan maganan da kuke yin nan. Lamari ne wadihi da kusan Qur'ani ya zo da shi wuri daban-daban. To amma da yawan mutane rashin fahimtar Qur'anin yasa suke goyon bayan wani ba Fatima ba. Kaga na farko dai Fadak, ita Fadak ba gado ba ce.
Wa gift ne.
Fadak ita kyauta ce, sadaka ce.
Na'am.
Ka gane ko? Yawa. Sannan da ta zo wajen shi Abubakar ta faɗi mai kaman gadon nan.
Dan wa, don Allah ka masa gefe, ka masa gefe. Ana kawo mutane rubuto kara ba su jinka da kyau. Masa gefe ya so ka gyara connection kan nan. Za mu doko wani kira yanzu nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaika salam wa rahmatullah, brother Fuad, da sunana Imam Abba Sharif daga Qatar.
Welcome to Cable FM. Duniya na jinka, yi magana.
Masha Allah, brother Fuad, wannan tafi da kada koyo mai wahala ne.
Na'am, gaskiya ne. Oh no, networking dan wannan fa. Ya gyara, wai topic mai wahala ne sosai. Kuma gaskiya ne, tarihin kana binciken tarihin nan. Ka san kana bincike. Ka gan wani magana nan she look clear. Amma ka je kuma she ka gan ka contradiction kuma ya fito nan. Kan abin nan. Domin an ce sai da Fatima wai ba cin gadon manzan Allah, shi yasa an hana ta Fadakin da ba bata. Abubakar yi faɗi wai manzan Allah ya gaya mishi haka nan. Yanzu da Umar ya zo kan mulki halifancin, sai shi ya doki wasu gado manzan Allah ya ba Saidina Ali da Saidina Hassan da Saidina Hussein. To ina maganan da Saidina Abubakar ya saya kan ya ce ba a cin gadon manzan Allah, alhali sai da Fatima kuma wai tarihin ta faɗi karara kaman Kyauta ya bata, gift. Wai gift, amma shi Abubakar kuma yana batun wai gado. Nan ka gani, shin Abubakar bai ji gift nan ba ne? Ko dai an sake tarihin nan aka zaka da shi wai gift ne, alhali ta ce gado ne. In ta ce kuma ga inda aka ce an conclude kama kan gado nan ne, in aka sai kan gado nan wurin kuma in an hana ta based on the fact kaman da Abubakar ya ce wai manzo Allah ya ce wai bayan shi ba cin gado, bayan manzo Allah yayan shi ba su cin gadon shi, me yasa Umar ya ba Ali da Hassan da Hussein, ya ba su wani gado manzo Allah nan? Bi ma'ana Umar ya ci karo da wannan karatun ne kenan, ko ya fahimci wani abu daban? Question mark kenan. Domin akwai shi tarihi na nuna kaman ya ba su, ya ba Imam Ali da Imam Hussein da Imam Hassan. Bi ma'ana maganan da aka sai ka aka hana sai da Fatima Fadakin nan, very shaky magana ne da yake bai da nauyi, domin action Saidina Umar da wani action da aka zo kuma Saidina Osman ya doke ba Marwan, ya gwada kama bin nan akwai wani fahimtar da ya kamata a gane cikin magana. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaika salamu rahmatullah. Afwan, ni ne Imam na dawo.
To, ci gaba.
Na Brother Forward. Wato wannan tafi da ka ɗauko yau akwai matuƙar wahala sosai.
Haka nan ne.
Eh, saboda kowa duniya kowa ta riga ta san cewa sai Abubakar ya yi mistake. Abin da ya yi wa Nana Fadima bai kyauta ba, amma shi ba ma'asumi ba ne, zai iya kuskure.
Menene dalilinka? Me ka karanta cikin tarihi ne bar kake gan kaman ya kuskure wurin nan?
Ai abin da kowa ya shina, abin da sai da Abubakar ya faɗa cewa manzon Allah ya ce ba a gadon annabawa. Nana Fadima ita kuma ta ce ai Alkur'ani ya tabbatar da cewa annabawa ƴaƴan suna gadon su, to me yasa ita ba za a ba ta gadon ta ba? Kowa ya riga ya san cewa sai Abubakar ya kuskure a nan, amma ni na da kan cewa shi ba masumi ba ne, zai iya kuskure a iyaka nan na tsaya.
Dan A'a, ban yarda ka saya wurin nan, ban yarda ka saya wurin nan.
Sai sa malamai To.
A ka faɗi kalma ɗaya biyun ka kawai ka saya wurin nan, alhali ka kira kan Critical History on Cable FM. Kai ka ce kaman ya ce kaza, ita kuma ta ce kaza, bi ma'ana maganar shi da nata ne. Sai ka ce kan shi kawai kai da kamar nata nan ne, nata nan ne gaskiya na shi. A ka gan baka je nisa ba wo. Yi bincike ka gwada kamar an yi wani abun da yake ya bar ka doubt tsakanin su biyun ga, amma ka saya wurin na kawai ka ce ka kare magana, ba yin haka Kibla FM dan wa.
To shikenan, ni ma a bani dama na binciko, Brother Forward, zan ƙara dawowa.
Je kai bincike. Gode maka sana.
Na gode, Brother Forward.
Masha Allah. Eh, mu daga Qatar za shi yi bincike ya dawo. Kun kan Kibla FM ko? An kuna shaidawa. Sheikh Lamin ya koma ina gaban littafin shi yanzu yana bincike. Dan wanda daga Qatar ya koma za shi cikin littafin ne shi kuma je bincike. Sannan su zo su yi magana. Sannan su zo su yi magana. Na gaya muku ba kira Kibla FM gaya. Ba zuwa Kibla FM gaya. Ba shigowa Kibla FM gaya. Ko rubutowa ma ne baka rubutawa gaya. Za ka shirya ni ka zo ka pinpoint magana. Fact, critical history yana da deep, yana da zafi. Ka gam ka ji maganganu, ka auna nan here and there. Sai da Fatima ta Zahara da ta insist, ta ce wai ita manzo Allah ya ba ta kyauta ne, ta ce ya kamata Abubakar ya yada. Shi kuma ya ce a'a, ba cin gadon annabawa. To nan wurin ya shige min duhu, wasu sun sake muna tarihi ne ko dai yaya? Domin ga wani nan ɓangaren ga ya ce sai da Fatima ta ce ya ba ta kyauta ne, amma da aka gwada abin da shi Abubakar ya faɗi, shi aka ce wai ya ce manzo Allah ya gaya mishi kaman annaba ba cin gadon su. Shin Abubakar bai san bambancin gado da kyauta ba ne? Wannan tarihin gama da kanshi kura-kura ya yawa ciki. Tana batun kyauta, shi kuma an ce ya respond batun gado. Ya za a gane ma bakin zarin? Ita kuma ta ce wai gashi na, amma ka duba maganan da Saida Fatima ta fada, kowane lokaci in aka narrate abin da ta faɗi, ana kawo narration na ce ta ce kyauta yi bata ce ta kan wannan maganan na ba shakka.
Kan wannan maganan nan, ba shakka abin da ta faɗi kenan. Wa kyauta ne ya bata. Wa kyauta ya bata. Amma duk lokacin da aka respond kuma sai a ce Abubakar ya ce wai ba cin gado. I don't get it. Ni dai gaskiya ban gane wannan abin gaba, maganan gaba. Mun doki wani kira ɗaya ko biyu, sannan mu zo. Ina jira Sheikh Lamin. Eh, Sheikh Lamin ya zo ya burge wani ɗaya biyu, na ce mishi a'a, a'a, ba haka za yi ba. She ya ba mu wannan reference na ya koma. Ya koma yanzu ga yana nazari, yana bincike da kyau, sannan ya sake kira. In ka kuma kana saurara ne, kana gan kamar kana da wani maganan fada, ka kira yanzu nan. Ka kira yanzu nan, an baka dama ka yi magana. Eh, first come, first serve. In ka kira ba mai hana ka nan, za ka yi magana, amma kaka kira kawai gaya ka zo kana show wani emotional weakness. Ka zo ka yi magana ne based on wani research da ka yi game da tarihi nan. Aka tambaye ka wani question, ka yi ka pinpoint wani abu. Ka yi ka pinpoint wani abu. Kafin mu, bai shigo ba sannan. Amma muka je ta wato ya ake kiran shi, malamin da ake kiran shi Ibn Kathir na, lugga naku ku zo ku fito. Shi wannan malamin da ya yi ba da explanation kan wannan abin, ya ce wai Ubangiji ya ce ya ba manzon Allah kyauta, kuma manzon Allah kuɗin da yake samun daga Fadakin nan yana ciyar da familin shi, sauran wani kuma ya kyautata ma talakawa da kuma marayu. Nan fa wani ke so jama'a a yi tunani da kyau. Ibn Kathir ya faɗi wannan fawo. In ka duba 59:7 a wannan wato tafsirin da ya yi 59:7, za ku ga ya wannan magana, ya ce wai Ubangiji ya doke ba manzan Allah kyauta. Wannan kuma kuɗin nan manzan Allah yana duban iyalin shi da shi, sannan kuma sauran kuma ya taimaka da talakawa, wasu ba su da iko aure ne, tanye su su ya aure da cikin wannan kuɗin. Nan kagan akwai abin karara yana nuna kaman kuɗin nan, kuɗin da ga shi Fadakin nan ba sadaka ba ne, domin family manzan Allah ba su cin sadaka. Ka gani ko? Inda yana ba Fatima kyauta cikin abin da yake samu daga Fadak, ya ba Hassan da Hussein da Sayyidina Ali kyauta cikin kuɗin da yake samu daga Fadak, ya nuna muna nan kaman Fadakin nan ba kuɗin sadaka ba ne, daban ne. Property nan yana da different wato mun classify shi as a personal property ne, ba na al'umma ba ne. Aka zan za mu dibiya shi kaman ina son gane ya, daban ne, daban ne. Domin tun da ya nan ganga ya gwada muna kaman yana ci, wai yana cire ciki, yana duban family shi da shi, dangin shi da wannan kuɗin da yake samu cikin Fadakin nan. Nan ya nuna maka kaman Fadakin nan ba sadaka ba ne, domin su ba su cin sadaka, family manzan Allah ba su cin sadaka. To nan kaga akwai bambanci, wannan kuɗin da ke fitowa Fadakin nan da kuma shi Fadakin nan compared to wasu sauran properties da yake na musulmai da suke da shi. Ko wanda yake da ce ni na kama akwai wani ya bani wannan reason. Inda kai ba ka fahimce shi haka kuma ba, sai ka karatar da mu ka ga muna ya ka fahimce shi. Amma ni yanda na ga abin nan kaman tun da ya nuni shi kuma it's another evidence kenan. Ko yana ciyar da iyalin shi, dangin shi da wannan kuɗin da yake samu daga Fadakin nan. Kuma Fadakin nan kuma dabino da wato wani gardens ne da yake ana samun abubuwa, fruits and veggies iri-iri. Sannan kuma manzala sallallahu alaihi wasallam a wannan wurin kuma ya ba wannan Yahudawan da suke wurin nan dan nan sun yi aiki wurin nan, ya employ su kuma suka yi aiki for pay. Kuɗin nan yake samu shi kuma nashi cikin wannan business nan yake duban dangin shi da shi. An ce muna wa dangin manzo Allah ba su cin sadaka. Bi ma'ana abin da manzo Allah ke ba su a cikin fannin Fadakin nan ba sadaka ba ne. Yana ga maka wani property ne da yake different wato group ne.
Ya kamata a fahimtar da mu kan wannan maganar. Yau muna kan Fadak ne. Sheikh Lamin, mun ga alama kaman ya kwankwaso, yana so ya shigo ya zo ya kawo maganan da yake yana da shi. Wancan kuma Malam Abba daga Qatar, shi kuma ya shiga bincike. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Na sa shehu na aiki, ka je ka yi nazarin, ka yi bincike, muna jin kan Kibla FM.
Eh to ai gashi nan yanzu na insha Allah zan karanta maka hadisin daga inda yake.
Beautiful.
To a cikin Musnad na Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, Imamu Ahmad ibn Hanbal.
Babban malami, na'am.
Yawwa, babban malami ne. Hadisi a duba 439, 439, hadisi na 439. Ya ce haddasana Abdussamad, haddasana Alqasim yani ibn Fadl, haddasana Amru bin Murra an Salim ibn Abil Jadi qala. To kaji chain of transmitters din kenan.
Na'am.
Ya ce da'a Usmanu nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya ce Sayyidina Usman ya kira wasu mutane daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fihim Ammaru ibn Yasirin, a cikinsu akwai Ammaru ɗan Yasir. Faƙala, sai Sayyidina Usman ya ce, inni sa'ilukum, ina son zan tambaye ku, wa inni ahabbu an tasduquni, ina son ku gaya min gaskiya. Na shattukumullaha, ina roƙonku dan Allah, a ta'alamuna anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yu'thiru quraishan ala sa'irin nasi? Ba ku san annabi yana fifita Quraishawa ba akan sauran mutane? Wa yu'thiru bani Hashim ala sa'iri Quraishin, sannan yana fifita Bani Hashim 'yan danginsa kenan akan sauran Quraishawa? Fasakatal qaumu, sai kowa ya shiru saboda sun ji ya zo da wani abu different one. Faƙala Usmanu, sai Usmanu ya ce da ya ji sun yi shiru suna son ya landing, sai ya ce lau anna biyadi mafatihal jannati, da a hannuna mabuɗin aljanna yake, la'ataituha bani Umayyata, wallahi da na ba wa Banu Umayya, hatta yadkhulu min indi akhirihim, har na ƙarshen Banu Umayya da sai ya shiga aljanna. Kaga which means kenan duk wani irin atrocities da za su committing, duk wani sin da za su committing, in dai da yana da makullin aljanna da sai ya bayar, simply because wai manzan Allah according to him yana prioritizing ɗin 'yan gidansu fiye da ƙabilansa, kuma yana prioritizing ɗin ƙabilansa fiye da sauran ƙabilu. To kaga this was one of the reasons why ya ɗauki Fadak sai ya ba Marwanu ɗan Hakam. Yanzu ka gane logic ɗin?
Na'am. Abin da ya sa ya kyautata Fadakin ya ba shi Marwanin kenan.
Eh, abin da ya sa kenan. Kuma barin kare ka wani abu guda ɗaya. Shi baban Marwanun nan fa, sunan shi Alhakam ibn Abil Asi. Shi wannan fa idan manzan Allah ya shiga ɗakin matar shi, sai ya je ta bayan window, sai ya dinga buɗewa yana leƙa ya ga me annabi yake yi.
Kai. Wannan
ya fito yake cewa waje.
Magana ya inganta.
Go ahead. A'a, sosai ma kuwa, haka ya zo a cikin littattafan history. Ka duba Ansabul Ashraf na Balazuri.
Wai.
Sai manzo Allah ya ce waye zai taimake ni akan wannan? Annabi ya ce daga yau ya bar garin Madina, ya kore shi gaba ɗaya daga garin Madina. Har annabi ya rasu bai dawo garin Madina ba. Kafin annabi ya rasu ma sai da ya ce wannan Allah ya tsine mishi, akwai abin da zai haifa shi ma tsinanne ne, zai tada wutar rigima da hayakinta sai ya taɓa sama. Sai aka haifi Marwan, wanda Sayyidina Usman ya ɗau godan Fadak ya bashi.
A lokacin da manzon Allah ya koma zuwa ga rahaman Allah, lokacin Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Usman ya zo ya roƙe shi ya dawo da su. Sai Sayyidina Abubakar ya ce Annabi bai dawo da su ba, ba zan dawo da su ba, tunda ya kore su, ya kore su. To after the demise of Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya assuming mantle of leadership, ya zo ya same shi, yake interceding on their behalf cewa dan Allah ya dawo da su garin Madina. Sayyidina Umaru ya replying din shi the same thing kamar yadda Sayyidina Abubakar ya replying din shi. To lokacin shi da ya hau, sai ya dawo da su. Da mutane suka zo suka same suka ce, "Me yasa ka dawo da su?" Sai ya ce wai ya tattauna da Annabi, Annabi ya ce zai dawo da su, sai Annabi ya zo ya koma zuwa ga Allah, bai dawo da su ba. Waye shaidan shi a gurin? To kaga dan haka sai ya ɗauko gonar Fadak sai ya ba wa Marwanu. Kaga baka isa kai magana ba, in kai magana kuma you would be executed. To kaji wannan kenan, saboda ba ni da
Oh, ka break.
Out of
Ka kawo wani reference, which is good. Ya ba wayanda yake kuma za su kawo kuma da opportunity su je su cross check ko su duba abin da ka faɗi nan. Haka ne maga da yake ka karanta ka fassara a gani, shi yasa su kuma they welcome su duba su ƙauna. Domin ni dai gaskiya sai kaga abin da ke shige min duhu tun farkon wannan saɓani tsakanin Abubakar da Fatima shine me? Sai da Fatima ta ce wai ya ba ta kyauta ne, amma reporting da aka kawo kuma wai Abubakar ya ce ba cin gadon annabawa. To me yasa reporting bai gwada kamar yana ƙauna kan batun kyautan nan ba? Me yasa aka zo ana ce wai yana batun gado, alhali kuma abin na cewa kamar ita ta ce ya ba ta kyauta ne? Ya muka samu irin wannan reporting ga abin ya gane?
Eh, wato abin da yake akwai, an sai malamai gaskiya. An sai malamai tun daga wancan era ɗin. Malamai sun manipulating ɗin history. Ka fahimta? Sun manipulating history. Kyauta ne. Ko ba haka ba? Yau idan da gado ne, da za ta ce gado ne. To da yake kyauta ne, ya san cewa ba shi da wani reason inda zai denying ɗinta. Sai ya mai da shi gado. So sai yanzu malamai suka ce abin da za mu yi, mu koma bayan shi, shi sai na Abubakar kenan. Idan muka yi supporting ɗin na Fadima, to shi kenan mun strengthen ɗin Shi'a. Shi'a za su samu ƙarfi a kanmu. To sai aka yi manipulating ɗin history ɗin nan.
Ah, shi Sayyidina Abubakar lokacin nan A amma ina zuwa Sheikh Muhammad Lamin Salis daga Jos da ka kira on Cable FM.
ina fahimta?
Shi Sayyidina Abubakar lokacin nan na ruwan shi da wani shiya shiya a lokacin nan? An ce ba wani batu shiya shiyan gawo. Sayyidina Ali yana kasan ga, shi kuma yana nan. Sayyidina Usman na nan, Umar na nan. Menene na batun tunanin shiya shiya ya zo cikin lissafin shi? Na'am.
To ai a cikin Alƙur'ani Allah ya ce kaga waɗanda suka yi imani suka aikata nagari, ya ce ula'ika hum khairul bariya.
An faɗi haka ne.
Yawa, to sai manzo Allah da ya tashi fassara wannan sai ya ce khairul bari'a, ya ce hum wa shi'atuka ya Ali, da kai da 'yan shi'ar ka ne ya Ali. Ma'ana 'yan shi'an Ali, duk mai son Ali yadda Annabi ke son shi.
Kai fasaran shi haka nan ko dai ko maluma duka an yarda kan wannan fasaran ga?
An yadda mana, ai ba ni na yi bai.
A ina gada batun shiyan da ka kawo ka saka wurin nan, wannan maganan nan wani ɓangare suka yarda da shi ko dai kowane ɓangare ya yarda kaman batun shiya alin ga ke yin wurin? Shi ne ke tamban ka domin gani.
To an yarda da shi mana, tunda dai Annabi ne suka ce ya fassara cikin littattafan tafsiri na Ahlus Sunna.
Sun ce wai ya faɗi yanda kai magana na haka ya faɗi.
Yanda na faɗa, ban ƙara maka komai ba, ya ce hum wa shi'atuka ya Ali.
Akwai magana
da kai da 'yan shi'ar ka ya Ali, ma masu son ka kenan.
Na'am.
To kaga ashe akwai die hard na Imamu Ali cin lokacin. To kuma Imamu Ali ka san mijin na Fatima ne.
Haka ne.
Su
Na'am, gyara sayuwa.
Yana son mulki. Na ce su Sayyidina Abubakar su bashariya ce irin ta ɗan adam ta kama su, kowa yana son a ce yau shine kujera annabi.
Ah, ai tarihi ya nuna kamar Sayyidina Abubakar farko ma da aka zo batun alifancin na shi ya ce a ba Umar, shi ma bai so. Sai sa ina alama cewa kamar shi batun mulkin yana son batun, ka gane, wacce ya ce Umar.
To idan baya so, ka tambaya shin lokacin da annabi ya rasu ya je inda aka wa annabi wanka ya tsaya a gurin? Sun tafi zaɓe ne fa can Saƙifa. Suka bar annabi yana nan lying down, su sun tafi suna zaɓe.
Ah, wai wato wai aiki ne kowa ya kama wani ɓangare da su domin al'umman nan a stay united, kar a cripple. Wa abin da aka yi kenan.
To menene amfanin taron da aka yi a Ghadir Khumm 3 months kafin manzo Allah ya rasu? Da ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce, ba ni ba ne na fi cancanta ku so ni da kawunan ku? Everybody answered yes, ya Rasulallah. Sai ya ce, to duk wanda ya ni uban gidansa ne, to ga Ali ma uban gidansa ne.
Na nike so ka gane batun wannan abin da kake cewa an yin ga, in Allah kai mu gobe, in Allah ba mu yawanci da lafiya ba, ya kamata a another episode na Critical History ka zo a cikin wannan awa ɗayan da za mu yin mu shiga cikin wannan ɓangare na, domin wannan magana kake faɗi wanga batun wai manzan Allah ya ce ni ne shugaban ku, kuka ce eh, kun yarda haka, wai eh, to shi ce to Imam Ali kuma shugaban ku ne, shi daga hannunku wannan abin ya daga hannun shi.
What did that mean sabida
Wannan abin ga wasu su kamar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, suna wurin aka yi ko dai sun ji ne?
Suna gurin aka yi.
Hey.
As soon as manzan Allah ya gama, Sayyidina Umaru shi ya je ya gaisa da Sayyidina Ali, ya ce bakhin bakhin yabna Abi Talibin, asbahata maulaya wa maula kulli mu'minin ba'da rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce congratulations ya Ali, yau ka wayi gari kana uban gidana, kana uban gidan kowane mumini. Suna gurin, they were present.
Wannan abin da kai faɗi wanga ka kila bai inganta ba fawo, ka duba da kyau.
Ya za ka ce bai inganta ba? Allah ya kai mu gobe na kawo maka malaman sun fa ƙirga, kaga duk ba za su haɗu su yi ƙarya ba.
Eh, abin da yasa nake ci domin in dai ya inganta ne kan wani shugabanci manzon Allah ke magana, ka gane, yasa yana cikin abin da gobe dan so ka duba wurin da kyau, domin mun ka na san fieldin ka nawa, amma in kai sakaci mun jijjiga juna.
Mr. Fuad, bari tambaye ka.
Na'am.
Yanzu ka kake presenting program ɗin nan.
Haka ne.
Sai wata rana ka ce mana ga wannan. Ko da wata rana ga wannan shi ma in dai kunya da ni presenter ne, kuna jin daɗi da nake presenting. To shi ma equally is Presenter.
Ku accept shi.
Me kake nuna mana kenan? Akan in baka nan na cewa yanzu shi zai ci gaba. Za ka bar studio ne haka ba leadership?
Wannan magana
Ai ba zai yiwu ba to. Ka gani kamar yanzu annabi zai bar gaba ɗaya musulmai ne ba wani leadership, bayan Allah ya gaya mushi zai tafi zai ko.
Definitely ya bari wani blueprint da za a yi aiki da shi. Wannan, oh no, salamu alaikum, kana ji na Sheikh Lamin?
Na'am, Mr. Fuad.
Ina jin ka.
Kaga to ai kaga ba yadda za yi manzo Allah ya koma ya zuwa ga Allah bai bar leadership intact ba ai. Tunda Allah ya gaya mishi ka kusan zuwa gurina. To kaga dole ne zai samu leader wanda in baya nan. Kuma wallahi duk sun sani. Ka sa abin da yasa nace maka sun sani?
Me yasa?
Dukka sai da manzo Allah ya tara su. Ya ce Aliyu minni bi manzilati Haruna min Musa.
Illa annahu la nabiyyun ba'di. Yace Ali a guri na position ɗin shi kamar position ɗin Annabi Haruna ne zuwa ga Annabi Musa, sai dai kawai ba annabi bayana. To ka koma duk lokacin da Annabi Musa zai yi tafiya, wanda yake ba wa leadership ɗin Annabi Haruna ne.
Sai sa nake ce maka mun ba ni sai sa nake so Ni sai sa nake ce maka ka tattara wanga maganganun ga duka, gobe mu jijjiga junan mu, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi magana, wai ya kamata ka duba maganar shi nan da kyau, domin zai yi wasu suka ce wai yana gwadawa, yana nufin wato shugabancin gida ne, ba wai shanin addini ba.
annabi ya ce kamar matsayin na ba.
To wannan wurin kuma na jefa maka wannan tambayan nan gobe. Mu ni kuma abin da zan ga dai wani karance karance cikin shi na zo yi wani hakan ga hakan ga, amma in ka jijjiga ni na in ka kawo abin da yake hujja ne karara na karɓi, amma dai in ka zo da hujja dai karara ni zan karɓi, amma kai shiri da kyau. Mun gode maka ƙwarai, Allah ya kai mu gobe another episode na Critical History. Sheikh Lamin ya join mu. Thank you, Sheikh. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Thank you, sir.
Thank you. Bawan Allah Sheikh Muhammad Lamin, kun gani ina jin daɗin yanda yake engage, domin bai push magana in bai yi research ba. Dazu farko ya kira da na masa na ce a ya kamata ya ba da references, sai ce ba su tare da shi a wannan lokacin nan. Na insist, ya ce za shi ya dawo, shi je dawo kuma ya kawo references nan, ya karanta kuma ya fasara, duniya kuma aka ji. Kaga yanda nake son abu kenan. Inda ya fasara, na ce mishi kamar yanda ya fasara abin nan haka kowane malami ya fassara, ya ce a haka abin ke rubuce, ba ka sake. Mu ba wannan kiran ga one minute sannan mu kulle phone line. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mustapha, barka da warhaka.
Barka ka ya daga murya ka dan danwa.
To, kana magana da Mustapha Usman Adamu daga garin Gashuwa, jihar Yobe.
To danwa Malam Mustapha, duniya na sauraron ka on Cable FM.
Na ji mallamai ya sauka yanzu yana ta fama da ya sha ƙoƙari, kuma a can baya wani ɗan uwa ya ɗauko ya ce wannan maudu'in da ka ɗauko mai wahalan gaske ne.
Ya faɗa haka, gaskiya ne.
Wallahi to lalle ko wannan maudu'i mai wahala gaske ne, saboda yanzu al'umma suna cikin wani rintsi sosai, kuma musamman akan wannan maudu'i na tsakanin na Fadima da Sayyidina Abubakar. To abin gaskiya a yanzu jama'a suna buƙatar bayani sosai, saboda magana ce mai hatsarin gaske, takan iya sa mutum ma ya bar musulunci fa.
Ko a tana da zafi kina, subhanallah.
To, zan ma bayani, ka yi haƙuri Mustapha, zan ma bayani, ka yi haƙuri, zan ma bayani. Kana ji ai?
Ina ji.
Yawwa, to ka magana gado da ake magana na Fadima da ta tambayi gado da aka kawo cewa annabi ya ce ba a karɓar gadon annabawa. To mu dai mun san duk malaman da suka zo suka yi, hatta ma har shi sai da na Abubakar, mun san bai zai kai na Fadima sani ba ai. To ita kuma ga a cikin Alkur'ani Allah ce ya tsarkake ta da wai ɗahirukun ta ɗahira, ba ma ita ba har gaba ɗaya da sauran ƴan uwanta gabaki ɗaya. To kuma ya za a yi ta zo ta saba bayan annabi ya ce ba gado ba a gadon annaba, kuma ita zo ma'ana kenan ta nemi rigima ne kenan, ko kuma annabi bai gaya mata ba ne har ta zo ta nema? Kaga abin yana da hatsari kenan.
Haka ne.
Ka fuskance ni ko?
Da kyau.
Kaga ya kamata a ce in sun san wannan hadisin akan ba a gadon annabawa, to ya kamata a ce na Fadima ta sani. To in na Fadima ta sani, to ta sani ta zo ta nemi abin, to kaga magana ta mai hatsari. A'a, to su Sayyidina Abubakar annabi ya gaya musu bai bi na Fadima ba, kaga ita ma wannan magana ce mai hatsari. To duka idan aka dunkule aka wannan aka ajiye waje ɗaya, na Fadima uwar mutum kuma ita ce akan gaskiya, sai a ajiye a matsayinsa shi na sahabin annabi ya yi kuskure, kuma ita ce akan gaskiya, yanda Allah ce inna ma yuridu la yuzhiba ankum rijsa ahlul bait wa yutahhirukum tatheera. Kaga to in mun ce ita ta saba.
Line ka saya da kyau, gyaran sayuwa. Na'am.
Yawa, ka fuskanta ai Mustapha Ad, ka fuskanta ai.
Na'am, ka bi break.
Tunda kaga ita Allah ce ya tsarkake ta, ba za ta aikata zunubi ba kwata-kwata. To zaka ce an ce hadisi ya ce annabi ya ce ba a neman gado, kuma ta zo ta nema? A'a, shi ya Shi ya san hadisin, ita bata sani ba, ma'ana ita ba a gaya mata ba, tunda ita take da haƙƙin ta zo ta nemi wannan gadon. Kaga tunda ita take da haƙƙin ta nemi wannan gadon, to ita ya kamata a gaya mata, to fa ba a gadon annabawa ba. To kaga in ba a gado, ba za ma ta zo nema ba. To kaga wannan hadisin duka kaga sai dai a faka a gefe ma. Magana ta gaskiya, ba ma hadisi ba ne karɓaɓɓe, wanda ma muna tunanin shine ma farkon hadisin da aka fara kirkira a bayan wafatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Mun gode maka. Allah ya saka da
kuma alheri. Na'am. Yawa, kuma magana kana ji ai Mustapha Ad, afuwa Mustapha Ad. Afuwa Mustapha Ad.
Muna ji.
Ita kuma magana gona ma da aka shigo da ita daga baya, ai bayan ta buƙaci gadon ne da ba a bata ba, sai ta ce to tunda ba a bata gadon ta ba, ai ita gona kyauta aka bata. Sai aka ce mata, waye shaidan ki a kyautar gonan da aka baki? Ta ce wance ce ta kawo ta a matsayin shaida, kuma duk da haka ba a bata ba. Muna ji malaman suna faɗa. Magana ta gaskiya kenan. Muna fatan da Allah ƙara haska al'umma su gane suwa annabi ya bar musu, suwaye jagororin addinin annabinsu, suwaye tsarkakakkun da Allah ya ce ya tsarkake ki ba za su aikata zunubi ba, kar ya zama muna yaɓa musu abin da ba shi ba ne. Mu su ne shugabanninmu.
Mun gode.
Kuma wa'ancan ma fa muna tare da su, ba wai ba ma tare da su ba ne, Mustapha Ad.
Na'am. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Very interesting episode na shiri mai suna Critical History, inda yake tarihi ne. Muna shiga cikin tarihin nan ne mu fito da maganan nan, mu faffasa maganan nan, mu analyze maganan nan. Amma kowa ya yi duba tarihin nan ya mishi wani fahimta daban. Domin ba Alkur'ani ba ne. Wannan ba Alkur'ani ba ne fa, tarihi ne aka report abin da yake ya faru. Shi yasa in dai a fahimtar da na yi ma tarihin in ya sha bamban da kai fahimtar da ka yi, to na ga maka ba Alkur'ani ba ne. Shi yasa ba abin da za ka yi mini, ba abin da za ka yi mishi, ba abin da za ka yi musu. Ka san kan ba Alkurani ba ne. Inda Alkurani ne, ce sun ce wa Alkurani, a wannan wani abu ne aka ce ya faru, aka gwada yadda yake abin ya faru, kuma suna cin karo da junan su wani lokaci. Kaga nan definitely ya kamata mu duba, mu tambaya questions, mu fahimce wannan tarihin nan, mu learn kuma wannan from wannan tarihin nan kuma. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma nambobin mu kan wannan site nan lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, you're welcome to call in a kan wannan. Amma ba kowane shiri muke buɗe phone line ba. Amma mun buɗe line nan, kaka kira gaya Qibla FM. Qibla FM ba kira gaya, ba zuwa gaya, ba shigowa gaya. Until the next presentation, gobe akwai another episode na wannan shiri. Stay blessed, ina ce muku salam.